وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Asabar 20 ga watan Jumada Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da 26 ga watan 1 kalandar Nasara yau 2019. Za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka, Alwajizu fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi Al-Halafi. A muna cikin salatu duha, muna kan bayani dangane da ainihin salatu duha, mai bayani zuwa ainihin fadluha, falalan ita sallar walhadin. Hadisin da ainihin muka karanta a wancan karo shi ne hadisin Abu Zarri Al-Ghifari, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka. Kowace gaba daga ainihin ɗayan ku yana wayewan gari yana mai bada sadaka. Wato kowace gaba ko wayewan gari tana da ainihin sadakar da ainihin wannan gaba take ainihin bayarwa a kowace rana. Fa kullu tasbihatin sadaka, kowace tasbihi da mutum zai yi sadaka ce. Wa kullu tahmidatin sadaka, kuma kowace ainihin hamdala ainihin sadaka ce. Wa kullu tahlilatin sadaka, kuma kowace hailala sadaka ce. Wa kullu takbiratin sadaka, kowace kabbara sadaka ce. Wa amrun bil ma'rufi sadaka, umarni da kyakkyawan aiki sadaka ce. Wa nahyun 'anil munkari sadaka, haka nan ma wato hani dangane da ainihin abin ƙi, mummunan aiki, ita ma sadaka ce. Wayannan baki ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin su, sai ce wa yujzi'u min zalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Wato raka'a guda biyu na sallan walha da mutum zai yi ya wadatar masa da wayannan baki ɗaya. Kenan idan mutum ba ainihin babu bai tasbihi ba, bai yi ainihin wato hamdala ba, bai tahlila ay hailala ba, bai wasu kabarbari ba, bai Umar da kyakkyawan aiki ba, bai yi hani dangane da ainihin mummuna ba, idan ya raka a guda biyu tana ainihin mai madadin wayancan baki ɗaya. Wannan ainihin kamar da muka yi bayani a wancan sati na karatu, ba ta nuna cewa wato a zauna haka kurun, wato ba ainihin umarni da kyakkyawan aiki ba, wato ainihin hani dangane da mummunan aiki. Wannan ba abin da ainihin Wannan hadisi yake bayani akan sa ba kenan. Sa'annan wannan baya nuna mana cewa a daina ainihin wato tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wannan baya nuna cewa a bar a daina wayannan da yawan neman istighfari da kuma umarni da kyakkyawa da ainihin hani da mummuna daga mummuna aiki. Wannan baya nuni akan haka. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan mutum ya raka guda biyu, ladan da wayancan ke samu shi ma yana iya samun su. Wannan ainihin mai bayani a wancan karatunmu na ai wancan sati mai bayani. Sa'annan yau za mu tashi dangane da ainihin wato adadin raka'o'in da ainihin sallar walha ake yi, raka'o'i nawa ake yi. Malace adadu raka'atiha, adadin raka'o'in ainihin sallar walha, akallu ithnatani lima sabaka min al-ahadithi wa aktharuha thamani. Malace adadin raka'a ainihin raka'o'in da ake yi na sallar walha, mafi karancinta ithnatani, raka'a biyu ce. Mafi ƙarancin sallar walha raka'a biyu ce, saboda ainihin abin da ya gabata na hadisai da makaranta a baya. Mafi yawanta kuma wa aktharuha, kuma mafi yawanta thamanin, raka'a takwas ce. Ma'ana ƙarancin ta raka'a biyu, yawanta kuma ainihin raka'a takwas. Wannan shine ainihin abin da ya tabbata dangane da ainihin adadin raka'o'i na ainihin sallan walha. Mun karanta dangane da ainihin wannan gabanin. Malatin an Ummi Hani, a rubuta daga ainihin Ummi Hani, wanda ainihin ruwayan Ummi Hani Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Ummi Hani tana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yawma fatihi Makka, ranar ainihin da aka buɗe Makka, ranar da aka buɗe Makka, ranar da aka ci Makka da yaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci yaki Makka da yaki. Makka ta dawo ƙarƙashin ainihin wato musulunci bayan a da tana ƙarƙashin ainihin kafirci da shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aika ta sala sai ya wanka fi baitiha, a gidanta. Fa salla thamani raka'atin, sai manzo Allah ya yi raka'a guda takwas a cikin gidanta. Sa'annan aka shiga Makka. Wanda ainihin malamai sai bayanai dangane da wannan hadisi cewa Ummi Hani tana da ainihin gida a wajen Makka, a saman Makka, a wajen Makka, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ne yayi wanka. Sa'annan bayan ya gama wanka a gidanta, sannan yayi raka'a guda takwas, rakoyi takwas, wanda shi ne adadin wato rakoyi na ainihin wato sallar walha. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka da ainihin wato rundunarsa. Wannan wanda sai nuna mana cewa ashe raka takwas ɗin da manzo Allah ya yi ita ce wato ƙarshen wato a mafi akasarin ko ta akasarin raka'o'in da ake na sallar walha. Kamar da muka yi bayani dangane da ainihin sallar walha, sallah ce na ayi al'awabina, sallah ce ta ainihin wato masu komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke mai da lamarin su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu tuba, masu fatan gyara ainihin ayyukansu, munanan ayyukansu, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne fara as-salatul awwabi, sallan ainihin masu komawa ga Allah, masu mai mana ayi al-awwabin al-muti'i, wasu masu da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wanda ainihin yake da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, to zai ƙoƙarin kiyaye waɗannan salloli ne su wato sallan ainihin walha. Idan za ka yi raka a biyu ya halatta, wanda zai raka huɗu ya halatta, wanda zai raka shida ya halatta, wanda zai raka takwas dama ƙarshen ta kenan. Idan ban mata mai bayani dangane da ainihin kiyamun laili a makarantunmu na baya, wanda ainihin yake sallar kiyamun laili raka'a 11 ce. Idan yana buƙata ya rasa ainihin wato kiyamun laili, ya zamana yana buƙatar ya rama kiyamun laili, ya halatta ya mai da ita lokacin sallar walha. Idan ya mai da ta sallar walha lokacin sallar walha, daga nan sai ya ta raka'a 12.
Mun yi bayani a wannan a karatu na baya. Kaga kenan a daidai wannan lokacin nan an samu walha, an kuma samu ladan kiyamun laili. Kaga an hada asalin kiyamun laili raka 11. To amma idan ka rasa ta, tun da kana son ka ainihin mai ka maimaita domin kada ka yi asararta, to lokacin walha din sai ka maimako ka yi raka ainihin 11 din, sai ka kara raka ɗaya kai, sai zama raka 12. Daga nan ka samu kiyamun laili, ka kuma samu sallar walha. An kiyaye da kyau wannan, ainihin haka ya tabbata ainihin a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mala ce afdalu awqatiha, mafi falalan lokutanta, mafi falalan lokutanta. Akwai wa'anda sallar walha ƙarfe 8 ma ya sallar walha. Babu shakka wani lokacin yana yiwa mai yiwa da lokaci ma ta shiga. Wani ƙarfe 9 yayi walha, wani ƙarfe ainihin 10, wani 11 ma zai walha. To wa'annan walha tana shiga ne lokacin da rana ta karkata, kwana ta dago daga sama. Ainihin wanda idan ka kalle ta, tsayinta abin da ya karu daga tasowarta zuwa inda ta kai, ta kai kamar tsayin mashi. An kiyaye da kyau, daidai wannan lokacin walha take shiga. Yau kai la'akari da ainihin wato yanzu lokacin walha tana shiga, misali mu ce ainihin 7 saura, 7 saura, ainihin misali kamar 7 saura minti 15 ko 13, ainihin walha take shiga. To wanda ya yi idan ta shigo wannan lokacin, to sai mutum ya zato ƙarfe 8 sai ya yi sallar walha, da wanda zai ƙarfe 9, da wanda zai ƙarfe 10 da 11, wanne ne ya fi? Ba an fahimta da kyau. Da haka ma ne ce afdalu awqatiha, mafi falalar lokutan walha. Ina ce falala, mafi falala, lokacin da tafi dacewa, lokacin tafi dacewa ga dukkan mai buƙatar yin sallar walha, lokacin tafi dacewa kuma ladansa tafi yawa, wani lokaci ne za a yi ma da ce an Zaid bin Arkam, an rawaita daga ainihin Zaid dan Arkam, ya kala ya ce kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala ahli Quba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita zuwa ga ainihin mutanen Quba. Wa hum yusalluna duha, ya same su suna sallan walha, ma'ana mutane ainihin wato Quba suna ainihin sallan walha. Annabi sallallahu ya fita daga cikin Madina, ya je ya same su suna sallan walha, ma'ana kowace gida ana sallan walha, wasu a masallatai, wasu a gidajensu suna sallan walha. Fakala sai annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce salatul awwabina, ita sallar al-awwabina, sallar al-awwabina ita ce salatul duha, wato sallar masu da'a ga Allah. Lokacin wannan sallah din, idza ramadatil fisalu min ad-duha, lokacin da ita ce lokacin da ramadatil fisalu, al-fisalu ƙananan raƙuma su ne ayi al-fisalu, lokacin da ainihin wato ainihin suke jin zafin yashin kasa na ainihin lokacin sallar walha, ita ce lokacin sallar ainihin sallar walha. Salatul awwabina, sallar walha, idza ramadat al-fisalu min ad-duha, ita ce lokacin da ainihin yashin kasa take da zafi, wato ƙananan alfisalu raƙumma suke jin ya zafi yashin kasa a daidai lokacin sallar walha. To lokacin da ya sallar walha ita ce tafi dacewa. Malamai idan ga wa'anda ainihin littafi ke du aiki a hannunsu, idan ka koma kasa za ga mala ya ce kala Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce yukalu ramada yarmidu ka alima ya alamu. Yana bayanin dangane da abin da ya shafi ɓangaren sarf kenan. Ya ce idan ka ce ramada yarmidu, kamar a ce alima ya alamu, wato daga ainihin arramadu, idan ka daga arramda, wato ainihin idan ka ce arramda'u, sai ma ta shine arramlu alladhi ishtaddat hararatuhu bi shams. Arramda'u ita ce ainihin yashi da ainihin ta yi, wato zafin ta ya tsananta saboda rana. Ma'ana sallar walha, lokacin da za ka yi sallar walha, wanda zai sallar walha lokacin ƙarfe 8 ko ƙarfe 8:30, lokacin yashi ya fara zafi, ai wata fara zafi ba ko? To ba lokacin tafi falala ba kenan.
Sai daga 10 zuwa 10:30.
So daga 10 zuwa 10:30 zuwa 11. To wannan lokacin ita ce tafi falala sama da wanda ya yi sallar walaha ƙarfe 8. Jama'a, an fahimta da kyau? Da ka ainihin ma da ce idan ka ce arramda'u, arramul, Imam Nawawi ce ita ce ainihin arramulu alladhi ishtaddat hararatuhu bi shams, ita ce ainihin yashi da ainihin wato zafin ta ya tsananta saboda ainihin fitowar rana, ta sa yashi ta fara zafi. A gane ai haitu yahtariqu akhfaful fisal, a lokacin take kona ainihin wato kafafuwan ainihin wato rakuma, lokacin rakumi ke jin zafi, ƙananan rakuma suke jin zafin yashin kasa a daidai wannan lokacin. Ma'ana ma ta idan ka ta alfisalu wa hiya sigaru min al-awlad al-ibil, suna ainihin ƙananan ƴaƴan rakuma, jam'u fasil. Ma'ana ya ce ainihin fisal jam'u na al-fasil, ya ce al-fasil ɗaya ke da rakumi ɗaya, ƙaramin rakumi ɗaya. Amma idan ka ce al-fisalu jam'i ne. Jama'a, an fahimta da kyau? Ya ce min shiddatil harri ramli, daga ainihin tsananin zafin wato yashi. Wal awwabu, kalmar al awwabu da yake cewa salatul awwabina, idan ka ce al awwabu ai al muti'u, mai da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wakila arruja'u ila ta'a, masu komawa zuwa ga Allah, shi ne bi mana al awwabina, ai wato arraji'ina ila Allah, masu komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kamar yadda Imam Nawawi bayanin su a cikin sharhi na ainihin wato Sahih Muslim na Imam Nawawi. Jama'a, ina fata an fahimci bayanin. To wannan gabanin ita ce ainihin abin da malamai suke nuna ainihin lokacin sallar walha, ma'ana lokacin da lokacin tafi falala ita ce lokacin da rana ta fara zafi. Ma'ana kada ka yi sauri ka ce bari na yi sauri na gama na yi sallar walha don na fita da wuri ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 ko 7 ko 8 saura sallah ta yi. To amma lokacin tafi falala fa, an fahimta da kyau? Kamar sallah ce da za ka yi sallah azhar da a farkon lokaci ta fi lokacin tsakiya, lokacin tsakiya ta fi lokacin ƙarshe. An fahimta da kyau? Da haka idan za ka yi sallar azhar ka yi ta farkon lokaci, sallar asar a farkon lokaci, magariba a farkon lokaci, duk sallar za ka yi farkon lokacin ta fi falala. Amma ita sallar walha a lokacin ta fi falala ita ce lokacin da zafi ya shi ta fara zafi. A daidai lokacin da duk wanda ke kiwon dabba za ka iske ya san irin wannan misalin da ainihin wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani da kuma irin bayanin da Imam Nawawi yayi. Za ka iske na kuma ba su iya siya wuri ɗaya suna da motsawa saboda ya zafin yashi din. An fahimta da kyau? Wannan shine a daidai wannan lokacin kana son ka sani, to daidai wannan lokacin shine ainihin sallar walha. Misali ka ba da misali kamar 11, ka ba da ainihin misali 11. Ita walha tana fita da lokacin da rana ta tsaya tsakiya cik, walha ta fita. An kiyaye da kyau? Lokacin rana ta tsaya, kaga lokacin rana ta taso daga sama, ai tana tafiya ne. Lokacin ta kai tsakiya ba ta motsi, babu iska, babu komai, inuwan kamar ya tsaya cik, to walha ta fita.
12 ke.
Sha ya danganta, tana iya kama 12, tana iya kama lokacin ma 12:30. An fahimta da kyau? Ya danganta canjin yanayi. An kiyaye da kyau? To amma matuƙar rana ba ta ainihin kai tsakiya ba, akwai walha tana nan kenan har 11:30 ma walha tana ana iya yin ta. An fahimta da kyau? Da haka kada mutum ya yi gaggawan cewa bari na riƙa yi walha da wani ƙarfe 7 na gama walha ko ƙarfe 8. A rinka bari gari ya dan waye, ga rana dan fito, in ya so da zan ana dan jin zafin ainihin rana din. A wannan lokacin ya kamata ainihin sallan walha. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito kamar da ainihin wa a ƙarƙashin wannan ruwaya din, wato shine ainihin Imam Nawawi yayi bayanin dangane da abin da ake nufi da kalmar ar-ramda'u. Malace as-salatu uqayba tuhuri sunnatul wudu. Wato as-salatu uqayba tuhuri, sallah a bayan alwala, at-tuhur na alwala yake nufi. As-salatu uqayba ko kace akiba ko uqayba, duk ya halatta. An bayyana da kyau? Ana ce uqayb domin a yi mai da shi tasgir. Malate as-salatu uqayba tuhuri, sallah a bayan tsarki, bayan kayi alwala ana buƙatar kayi sallah. Me aka nufi da wannan sallah ne? Sai mata sunnatul wudu'i, ita ce sunnan alwala. Duk wanda ya karanci Malikiya da aka yi sallah sunnatul wudu'i.
To ana nufin alwalan da ka yi ba lokacin sallah ba ce, da ka yi wannan alwalan ana buƙatar ka je ka yi raka'a biyu na nafila. Wannan ya sunanta wannan raka'a guda biyu da ka yi din saboda wannan nafila da ana kan sunnatul wudu'i, sunnar alwala. Ita ba sunna ce ta sallah azhar ko la'asar ko magariba ba, alwala ce kai kawai shi kenan. To maimakon alwala ya tafi a haka, to sai ka shiga gida ko masallaci ka yi raka'a guda biyu. Ba ainihin akwai lada da kuma falala mai daren mai yawa dangane da wannan. Malaka ana Abi Hurairah ta radiyallahu anhu, an rawaito daga ainihin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi al-Yamani. Abu Hurairah ainihin mutumin Yaman ne, shi wa ainihin na Aisha radiyallahu anha sallah bayan ainihin ta rasu a cikin masallaci, a cikin makabartar Baki'a yayi mata sallah. A cikin bayan ya mata sallah shi ma a cikin wannan shekara shi ma Allah ya masa rasuwa. Da haka malamai su yi ganin cewa shi ma ya rasu ne a cikin shekara na ainihin 59 ga hijira, wasu malamai su a 58 ga hijira, amma dai zance mafi inganci ya rasu ainihin shekara 58 ga hijira. A cikin wannan shekara kuma na Aisha ta rasu, shi ya mata sallah. A Abu Hurairah ke cewa annin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala li Bilal inda salatu subhi. Yace lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Bilal inda salatu subhi, a yayin sallar asuba, ma'ana lokacin da aka idar da sallar asuba, sai manzon Allah ya juya sai ya kalli Bilal, Bilal bin Rabah ladaninsa, sai ya ce ya Bilal, ya kai Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ka bani labarin mafi rinjaye aikin da ka aikata shi a cikin musulunci. Ma'ana wani aiki ka fi ba da muhimmanci, aikin samun lada, wanne ka fi ba da muhimmanci, ka fi kiyayewa, ka fi tsarewa, ka fi aikatawa, ka ba da labari wanne ne ka fi yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambaya wannan. Annabi na tambayarsa ba a cikin ba sallar farillai yake farillai yake tambaya ba, ba sallar farilla ba, ba aikin hajji ake magana ba, ba ainihin azumin Ramadan ake ba, ma'ana ba wato arkanin Islam guda biyar din ba, ba su manza da ba. A cikin abin da yake na bilbili, na filoli ne, ƙari na sadakan kuɗi ne, na filan sallah ne, menene kiyamun laili ne, daga cikin ayyuka ne bayan farillu, wani aiki ne ka fi ainihin ba da rinjaye, ka fi ba shi kulawa a cikin ayyuka, ka ba da labari. Sai ce ya Bilal, ya kai Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Ya kai Bilal, ba ni labarin aiki mafi rinjayen da kake aikata ko ka aikata shi a musulunci. Fa inni sami'tu daffan alayka bayna yadayya fil janna. Yace fa inni sami'tu daffan alayka, domin ni na ji karan takalminka, daf ay saut, na ji karan takalminka bayna yadayya a gabana fil janna, a cikin aljanna. Tun a nan duniya Bilal dan aljanna ne. Tun a duniya yana tafiya don kasa ya san cewa shi dan aljanna ne, manzon Allah ya bayyana. Ka duba bayan al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, bayan goma nan da aka yi musu bishara da gidan aljanna, kaga su suna na musamman. Ga ainihin Okasha, shi ma da manzo Allah ya magana aljanna, sai mai ya ce ya Rasulullahi, ka roka min Allah ne ma na shiga ciki. Sai manzo ce anta minhum, kai ma Okasha, kai ma ka shiga. Wani kuma ya tashi ce ya Rasulullahi, ni ma roka min Allah. Sai ce sabaka ka biya Okasha. A yanzu alfarmar da ake nema a yanzu na shiga aljanna da Okasha ya riga ka. Bayan wannan akwai daidaiku na sahabbai wanda aka yi musu bishara. Daga cikin kaga a nan bishara ce ga Bilal, kaga baya cikin al-asharatu mubasharuna, amma nan an ce an gasha ina aljanna, kaga ke ya shiga ciki. Sa'annan ainihin akwai littafin ma da ainihin wato ainihin Sadiq Khan ya rubuta na ahlul janna, wa'anda ainihin bayan ya bayani kan ai al-mubasharuna bil janna, ya kawo sahabbai da ainihin manzo Allah sallallahu alaihi tun a nan duniya ya musu bishara cewa ɗan aljanna ne. Bayan Allah subhanahu ta'ala da kansa ya tun a cikin Alqur'ani radiyallahu anhu wa radu anhu.
Har zuwa ainihin wani wuri yana cewa as-sabiqun al-awwal min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabi'u bi ihsan radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah sai ya bayyana cewa ya yarda da su, sun yarda da shi. Wannan yana cewa gaba ɗaya duk wanda ya amsa suna sahabi dan aljanna ne. An bata da kyau, duk wanda ya amsa suna sahabi dan aljanna ne. Wannan sai nuna mana da haka da hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la tasubbu ashabi. Tunda ainihin wa'annan sahabbai ayan aljanna, Allah da kansa ce na yarda da su, kuma su ma sun yarda da ni. Da haka kuma Allah mace ya musu bishara ko da aljanna, sai ce la tasubbu ashabi, to kada ku zagi sahabbaina. Kamar manzon Allah ya san wasu za su dawo nan zamanin na suna zagin sahabbai. Ya kamar manzon Allah ya san shi'a za su bayyana a yau suna zagin sahabbai. Ka duba sanadiyyar wannan hadisi, dalilin wannan hadisi, kamar da muke sababin nuzul, dalilin sanadiyyar ainihin wannan hadisi, Khalid bin Walid sahabin annabi ne. Khalid bin Walid sahabin annabi ne. Shi ne ɗaya daga cikin ainihin sahabbai a idan ban manta ba Ubay bin Ka'ab suka samu ainihin saɓani. Sai ainihin wato shi a Khalid bin Walid da ya fusata, irin dan Adam in ya fushi ko da kalamai na iya fita bakinsa, sai ya fara munanan kalamai marasa daɗi ga ainihin wancan sahabi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su sahabai ne ba, amma wani ya fi falala, wancan ya daɗe a matsayinsa a musulunci. Shi kuma Khalid bayan yaƙin Uhud ne ba su iya musulunta. An kiyaye da kyau, kaga kenan wancan ya riga shi musulunta, wannan ko daga baya shi ya musulunta. Amma da sahabai shiga tsakanin su, sai shi Khalid sai ya zagi ɗayan. Sai manzon Allah da ya ji labarin gaban manzon Allah, sai manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Kaga yanzu sahabi kenan manzon Allah ke hada shi zagi mai sahabi. Amma ce la tasubbu sa ashabi, yana cewa sahabi kada ku zagi sahabbaina. An kiyaye da kyau, ba yi magana ga direct ga shi Khalid ba, amma sai aka yi magana jam'i saboda yau za ta kamar tashi alkiyama za a samu masu zagin sahabbai, an samu ko ba samu ba? Manzala ce fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya ce fa inna ahadakum, domin lalle ɗayan ku, law anfaqa mithla uhudin zahaban, da zai ainihin ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari. Duk wanda ya taba ganin dutsen Uhud zai fahimci wannan misali. Dutsen Uhud ya fi unguwar nan gaba ɗaya girma. Dutsen Uhud ya fi unguwar nan gaba ɗaya girma. Ka ɗauko misali girman unguwar nan gaba ɗaya da tsayin sa kuma gaba ɗaya, ka ɗauko ka ba da sadaka da shi idan da zinari ne. Ba in ji Annabi ya ce ma balaga mudda ahli, ba za ka kai mudun da yansu ba, wala nasifa ko rabin mudu. To amma yau sai aka samu wasu 'yan iska, wasu ne su masu zagin sahabbai, ai Abubakar ya kafirta, ya yi ridda. To a lokacin da ya ce Abubakar ya yi ridda, sai ka ce ubansa ne ba da riddan. Domin idan Abubakar ya yi ridda, to ubansa ne shi ma ya yi ridda. Domin in Abubakar bai zama musulmi ba, ubanka ba zai zama musulmi a yau ba. An gane da kyau wannan kenan. Idan ka yarda Abubakar musulmi ne, to ubanka na iya zama musulmi a yau. Jama'a, an fahimta da kyau. Mun sha bayani da aka tambayi ainihin mabiya Annabi Musa alaihi salam, Yahudawa kenan, suwaye mutane mafi falala, mutane mafi falala a cikin al'ummar mabiyan Annabi Musa alaihi salam? Sai suka ce ainihin ashabi nabiyina, su ne ainihin wato sahabban annabi mu, wato shi Annabi Musa, sahabban Annabi Musa su suka falala a cikin Yahudawa. Su Yahudawa suka haka suka fada. Aka tambaye Nasara suwaye mafi falala a cikin wato ainihin Kirista, sai suka ce ashabu Isa, sahabban Annabi Isa su suka fi falala, sun fi dukkan wanda ba sahabi ba ne falala. Sai aka tambaye al'umman wannan a cikin wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, suwaye mafi sharri a cikin al'umman ku? Sai suka ce sahabban annabi mu. Idan aka ce sahabbai, Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce radiyallahu anhum wa radu anhu, sai wani ya ce wai su ne mutanen banza. To me kake gani? Anya wa'annan addini suke yi? Anya wa'annan addini suke yi? Kaga akwai matsala, akwai matsala. Allah ya sa mu cika da imani. Kada mu fita cikin karatu. Malace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Bilal, ya kai Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam, fa inni sami'tu dafana alayka bayna yadayya fil janna. Domin ni na ji karan takalminka a gabana a cikin aljanna, wanda ke nuna cewa a nan duniya wato Bilal ya samu labarin cewa shi dan aljanna kenan, bishara kenan. Da bishara ke ta inda da cewa gashi a nan duniya amma an ce an ga karan takalminsa cikin aljanna. Kala sai ainihin Bilal ya ce, ma amiltu amalan arja indi, ni ai babu wani aikin da nake yi wanda nake ga cewa shi ne mafi rinjaye a wurina. Babu wani aikin da nake ga cewa shi ne nake yi wanda yake mafi rinjaye a wurina. Anni lam atatahhar, sai dai ni ban taba yin tsarki ba, lam atatahhar tuhuran fi sa'atin min laylin aw naharin illa sallaitu bi zalika tuhuri ma kutiba li an usalli. Yace ban taba yin tsarki ba fi sa'atin min layli, a wani yani, a cikin wani lokaci, a cikin wani lokaci na dare, aw naharin ko yini, ma'ana da daddare ne da rana ne, na je na yi alwala, alwala na ta warware, na yi alwala, ko da rana ne na yi alwala na warware, na je na yi alwala, illa sallaitu bi zalika tuhuri, sai na yi sallah da wannan alwalan nawa, ma kutiba li an usalli, abin da aka rubuta min da na sallata. Ma'ana aka rubuta min, ai aka kaddara min da sallace shi. Ma'ana tun da ya samu lokaci har yake da ragowar numfashi, yake da ragowar numfashi, har ya zama na alwalansa, alwalan ya warware, ya je ya yi alwala, to ba zai yadda alwala ya tafi a haka ba, sai ya rufe wannan alwala ya je ya raka guda biyu. Jama'a, ba nafil alwalan, ba nafilan sallah ba, duk wani lokacin alwalan sai warware, da daddare ne da yini ne, in matuƙar zai je sake alwala sai ya je ya raka guda biyu. An kiyaye da kyau. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuna masa to wannan aiki ne shi kai shi aljanna. A cikin ruwaya, yawan alwala din da yake yi, idan yayi alwalan kuma sai ya je ya raka guda biyu, duk sa'an da alwalan ta warware sai je ya yi alwala, ya kuma je ya raka guda biyu, wannan aiki kai shi aljanna. Jama'a, mun samu hanyar shiga aljanna ko ba samu ba? Ana fahimta da kyau. Wannan kenan shine ainihin abin da Bilal yake yi. Wannan ainihin hadisi mun karanta shi a cikin karatunmu na baya, a cikin ainihin ma yusahabu lahu wudu. Idan muka koma baya za mu ga wannan karin bayani dangane da wannan hadisi. Za mu tashi akan salatul istikhara. Salatul istikhara, sallan neman zabi. Idan za ka yi istikhara, neman zabi, akwai istikhara na ainihin wato karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin istikhara ta sunna. Sa'annan kuma akwai istikhara ta bid'a. To istikhara ta sunna, idan muka ce sunna, karantarwar manzon Allah, a wanda manzon Allah ya karantar cewa dukkan wani musulmi idan yana buƙatar yin istikhara, to ga istikhara ta manzon Allah. Wanda hadisai Imam Bukhari ya rawaito hadisi, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi, Imam Nasa'i ya rawaito hadisi, dukkan ainihin malamai masu ruwayan hadisi sun rawaito wannan hadisi. Imam Muslim ne kada bai rawaito ba, amma malamai dukkan su sun rawaito wannan hadisi dangane da ainihin salatul istikhara. Abu Dawud ne, Ibn Majah, Imam Nasa'i, dukkan sun rawaito ainihin salatul istikhara. Yawanci kamin mu shiga cikin wannan gabanin, akwai daga cikin malamai wanda aikin su istikhara suke yi, aikin su istikhara suke yi. In ka zo ka ba da 1,000 ko 500 ko ₦5, ya je ya maka istikhara. Da safe in ka zo ya ce da kai ga abin da ya gani, akwai sa'a ko babu sa'a. Wannan babu shakka dan damfara ne, boka ne. An kiyaye da kyau.
Ga ta kamar haka, ba lalle na aina na mafarkinta ba. Allah subhanahu ta'ala idan ka yi, Allah zai buɗe zuciyarka ya sa wannan abin ya kwanta maka rai. Haka manzo Allah ce, haka sahabbai suka ce, haka malamai suka ce. Sai Allah ya sa wannan abin zuciyarka ya natsu da abin da kake so, ko kuma ainihin abin tun farko kana so sai Allah ya kawar da wannan abin ya sa ka rasa wannan abin dan sanadiyyar istikhara. Idan ka yi mafarki ka ga alheri ko rashin alheri, wannan Allah ne ke so ya nuna maka, amma bisa ga sharuɗan istikhara ba a mafarki. Ba an fahimta da kyau. In ka yi mafarkin to wannan wani abu ne Allah subhanahu wa ke so nuna maka ta musauta ainihin abin nan, amma ka'idarsa ba a mafarkinsa. Sa'an nan ba lalle ne su da daddare ake yi ba, da rana ma ana iya yi. Sabanin wa'ancan za a yi zai maka ka kawo goro, farin goro, ka kawo ₦5 ka dora kai da sauransu, ya so sai ya maka da safe sai ka zo ya maka bayani ga abin da aka ce. A wannan akwai istikhara, hatta istikhara ma suna da akwai irin na alam nashira wanda za a yi a kira wani jinnu, akwai na istikhara na izawaka, akwai istikhara na yasin da sauransu, akwai su daban-daban a hada su suna da sunayen aljanu a yi wa'annan. To in ya kwanta sai ga yana da abu adadin na carbin da zai ja, in ya kwanta sai ga wannan abin sa'a ko rashin sa'a, da safe ka sai maka bayani. To babu shakka wannan ba addini ba ne, wannan ba karantarwar manzon Allah ba ne. Istikhara ni mai karatu ba isa maka istikhara ba, kai ba ka isa kai min istikhara, wani baya ma wani, ko uwa zai wa kansa. Jama'a an fahimta da kyau. Yanzu misali kafin mu shaci wannan kato ina shimfiɗa da domin fahimci me yaya istikhara take. Dukkan wani musulmi dole sai ya je makaranta sannan ya iya fatiha ko? In ba ka iya fatiha ba, fatiha ta zai iya wakilci naka? Bai wakilta. Dole yadda ya kamata ya zama wajibi a kai da iya fatiha, haka ya kama wajibi kai me? Kai ma ka iya fatiha. To haka istikhara take. Yadda ya zama wajibi yake wajibi na iya fatiha, haka ya zama na wajibi kai ma ka iya fatiha. Kowa sai ya iya. An kiyaye da kyau. In ba ka yi iya ba, yadda ya zama wajibi sai ka je makaranta ka je ka koyi karatu a koya maka fatiha, haka ya zama wajibi ka je ka samu malamin da zai koya maka istikhara yadda ake yin sa, ko da kuma zai caje ka ka biya shi saboda karantar wanda zai maka. Ya karantar da kai ya ce za ka biya shi 100,000, zai koya maka karatu ka haddace shi, sai ka biya shi ya karantar da kai. In kuma zai maka fi sabilillahi, ya maka fi sabilillahi. Idan kuma ainihin can ba ta ga karatu za mu karanta a yanzu, in ka iya shi kenan ba sai ka je gaban wani ba. In ba ka haddace ba, gashi ka haddace. An kiyaye da kyau. Gashi a gurguje kamar haka. Malace yustahabu li kulli man hamma bi amrin an yastakhira Allah ta'ala fi. Wato ana so ga dukkan wanda wani lamari wato ya himmatu akan wani lamari ya nemi zabin Allah. Duk wanda ainihin lamari ya sa wani lamari gaba ya nemi zabi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin yadda ake neman zabi akan wani duk wani abin da zaka yi, ka nemi ainihin zabin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan abun, sa'an nan ka aikata shi. Malaka yustahabu li kulli man hamma bi amrin an yastakhira Allah ta'ala fi, kama ja'a fil hadisi, kamar yadda zo cikin hadisi, yadda hadisi ya zo gashi. Malaka an Jabir, an daga an Jabir bin Abdullahi kana, indi Jabir dan Abdullahi ya ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kullaha kasurati min al-Qur'ani. Jabir dan Abdullahi ke cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yu'allimuna al-istikhara, yana koyar da mu istikhara. Ma'ana istikhara neman zabi daga Allah subhanahu wataala yayi maka zabi. Annabi ya kasance yana koya mana istikhara fil umuri kulliha, a cikin dukkan wani lamari. Duk wani lamarin da ka sa gaba, annabi ya koya mana istikhara a cikin wannan lamarin. Ka surati min alquran, a wata ruwa ta kama yu'allimuna surata min alquran, kamar yadda ke koyar karantar da mu sura na alqur'ani. Idan kana iya sanin, kana son ka san yadda ake koyar da sura na alqur'ani, ka shiga makaranta ka je ka ga yadda malami ke karantar da almajirai Fatiha.
Sai ka gaisa yana karanta alhamdulillahi rabbil alamin, su ba suna maimaita alhamdulillahi rabbil alamin. In bai yi ba su sake kuma maimaita, haka zai rinka maimaita musu, ya rinka maimaita musu har su iya ko yadda yake ba da muhimmanci a wurin iya wa yadda za su iya alhamdu, haka manzon Allah yake ba da muhimmanci yadda ainihin za a iya karanta istikhara, addu'ar istikhara. To an fahimta da kyau, da aka ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha, a cikin dukkan wata lamari, duk wani lamari, duk abin da muka sa kasa gaba, annabi ya ce, in ji Jabir ya ce annabi yana koyar da istikhara dangane da yin wannan abu, ka surati min alqur'ani, kamar yadda ake koyar da sura na alqur'ani. A nan da aka ce fil umuri kulliha, ana nufin cewa ko da sallah zaka yi sai ka yi istikhara. Sallah zaka yi, zan je sallar azhar, to bari istikhara da gani sallah azhar ya dace da yi ko kada da yi, ba shi ake nufi ba. Da ba an fahimta da kyau, zaka je aikin haji, bari istikhara, aikin haji nan ya halatta, ya dace tafi ko bai dace ba, ba shi ake nufi ba. Dama aikin haji rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci, in ka samu kuɗi zaka tafi ko, to wannan baya buƙatar istikhara. An fahimta da kyau. Yauwa, zakka zaka bayar, ga kuɗin zakka ce, bari istikhara, ya dace da bayar ko bai dace ba, ba wannan ba shi ake nufi ba. In ka samu kuɗi ya kai zakka zaka bayar da zakka, baya buƙatar istikhara. Abin da ke wajibi a kanka baya buƙatar istikhara. Abin da ke rukuni daga cikin rukunin musulunci baya buƙatar istikhara. Abin da ke mustahabi, abin da ke mustahabi shi yake buƙatar istikhara. Misali aure, misali aure sunna ce wacce in za ka yi, ba aure ce za ka yi mata istikhara ba, matan da za ka aura ne za ka yi istikhara a kai. Irin mace ce wacce ta dace ka aura ko wacce ba ta dace ba, domin akwai mata da dama kyalkyali ne kawai, ka ganta kyalkyali ne kawai a duniya, ka kai gani a titi, to sai ka ga ta kwanta maka sai ka yi magana, to sai ka istikhara, akwai alheri ko babu alheri. In babu alheri Allah ya canja ya baka wacce tafi alheri. Haka ita ma matan da ta yarda din da kai din, ita ma ta yi istikhara, kai din da ka zo nema din, ita kuma ta yi istikhara, alheri na tattare da kai wanda zaman ku zai yi kyawu ko ba zai yi ba, za a samu matsala ko ba za a samu ba, sai kuma ta yi. Idan da ana cikin tafiya tiryan tiryan ana daura rana gobe ma za daura wani sai ta fasa, istikhara ta ya karbu, Allah ya karɓa. An fahimta da kyau. To wannan na iya faruwa. Za ka yi tafiya, tafiya za ka yi istikhara kai, zan yi tafiya, wannan tafiya ne yaya, sai da istikhara, rana ka yi tafiya, zan sa tafiya ga na sa tafiya gabana, ya halatta ka yi istikhara. An fahimta da kyau. Duk wani abin da ko sana'a ce za ka je ka yi, za ka nemi sana'a wuri kaza, sai ka istikhara, wannan sana'a din akwai alheri a ciki ko babu alheri a cikin wannan sana'a din, sai ka istikhara kafin ka fara. In akwai alheri sai ga Allah ya sa wannan ainihin sana'a din ta kwanta maka kuma ya buɗe maka hanyar yadda za ka yi sana'a din. In kuma babu alheri, ga kuɗin aika yin wannan sana'a din, amma kuma sai Allah ya canza maka ita. Sai a waye gari ga kuɗin da zaka fara da ita, amma kuma Allah ya cire son abin a ranka. An fahimta da kyau. Wannan ba mafarki ake yi ba, ko dai Allah ya sanya abin a rai ko kuma ya zare abin a rai. An fahimta da kyau. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa mai khairu lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Haka Allah yake. Wani lokacin zaka iya son abu, wani abu, alhali wannan abun sharri ne a gare ka. Wani lokacin zaka iya kin abu, watakila wannan abun alheri ne a gare ka, amma wa ya sani? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shi ya sani alheri ne ko ba alheri ba ne. An fahimta da kyau. Ko ba ku sani ba in akwai alheri ko babu, to ba ku sani ba. Tunda ba ku sani ba, ta ga yadda ya kamata ku nemi zabi a wurin Allah. An kiyaye da kyau. Zaka Jabir yake cewa zaka abin da ya shafi a kiyaye da kyau, abin da ya shafi wajibobi, abin da ke wajibi akan ka, sallah, azumi, zakka, aiki hajji da sauransu, ba yin istikhara akai. An fahimta da kyau. Amma abin da yake tafiya ne, aure ne, sana'a ce, abubuwan da suka shafi rayuwa na wanda ke ba wajibi ba ne, ba rukuni daga cikin rukunai ba ne, wa'annan ya halatta ka yi musu istikhara. An fahimta da kyau. Namiji zai yi, mace za ta yi, wani baya yi wa wani. Matan malam ba ta yi wa malam, malam ba yi wa matansa, balanta ma da yi wa wani. An fahimta da kyau, kowa zai da kansa ne.
Domin yadda zan sha ruwa na koro kai na kishi, haka za ka sha da kanka. Haka ne? To in kuwa haka ne, to haka kowa zai wa kansa istikhara. Kaka ainihin hadisi yake mana bayani. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yu'allimu al-istikharata fil umuri kulliha. Zai ce ka surati min al-Qur'an. Sai annabi ya ce idza hamma ahadukum bil amri, idan mutum ya himmatu, ɗayan ku ya himmatu da wani lamari, ma'ana ɗayan ku ya sa niyya aikata wani aiki. Idan ɗayan ku ya sanya niyya tafiya ne, niyyan aure ne, niyyan wata sana'a ce, niyyan wani abu ne, idan hamma ahadukum bil amri, idan kai niyyan yin aikata wani aiki, wani lamari da ka sa gaba, falyarka raka'ataini, sai kai raka guda biyu. To ana kai da kyau, sai kai raka'a guda biyu min gairil fariida, ba ainihin farilla ba, banda farilla. Me aka nufi a nan? Imam Nawawi ya ce kada ka yi amfani, misali ayan ce raka'a biyu ko sallar asuba raka'a nawa ne? Raka'a biyu. To kada ka yi amfani da raka'a biyu asuba ne ka yi istikhara da ita. An bayyana da kyau? Ko kuma ka yi amfani da raka'a ake nufi in ka tashi istikhara raka'a biyu mai zaman kansa za yi. An kiyaye da kyau? Da daddare ne za ka yi, ko lokacin walha za ka yi, ko da rana za ka yi, duk lokacin da ka shirya kake so ka yi walha, wato ka yi ainihin sannan istikhara sai ka yi. Da safe in kana so ka yi amfani da lokacin walha, ka yi amfani da lokacin walha ka yi. In kana so ka yi amfani da daddare, ka yi shi kafin ka kwanta, yi amfani da wannan lokacin ka yi ka kwanta. An bayyana da kyau? In kana so ka tashi cikin dare da ka yi, ka tashi ka yi. Domin dalili kuwa annabi bai ba da lokacin ba, sannan kuma hikimar da ke, sannan kuma yin sa ba lalle da sa ainihin mafarki ba, kamar da muka yi bayani. Allah ne ke ba da wannan abin kwanta maka a rai, ko kuma abin ya zare daga cikin, fita daga cikin ranka. In ka yi ka kwanta ka ga alheri, ka ga cewa gashi Allah ya nuna maka wannan wani abu ne daban, amma asali ba mafarkin sa ake yi ba, kamar da muka yi bayani a baya. Da haka manzo Allah ce idan za ka yi, ka sa wani lamari a gaban ka za ka yi, kamin ka je ka yi din, kada wai sai ka je ka fara yin sannan za ka yi istikhara. Kamin ka yi din sai ka aini wato yi raka'a guda biyu min gairin farilla, ba tare da farilla ba, ma'ana ban da farilla. Kada ka yi amfani da raka'a biyu na zahar ko raka'a biyu na asar ko raka'a biyu isha, kada ka yi haka din. Amma Imam Nawawi kamar da ya zo cikin ainihin fatawa na Allajnatu Da'ima, da a cikin fatawarsu na farko, fatawar tahuri was sala, Imam da sun kawo fatawar akan cewa Imam Nawawi ya ce babu laifi zaka iya yin amfani da nafilan nafilfilin sallar azhar, nafilan la'asar, nafilan raka'at al-fajr, raka'a biyu kafin sallar asuba. Zaka iya amfani da wannan nafila din kai istikhara. Ma'ana kai wannan raka'a biyu ka gama, sai ka yi istikhara, sai ka yi addu'a, sai ka yi wannan addu'a. Ko ka yi raka'a biyu azhar, sai ka yi wannan addu'a. Ko kuma raka'a biyu ne na magariba ko na isha, sai ka yi wannan addu'a din. A matsayin ka yi amfani da wannan nafila, kai ne ka yi istikhara da zabin Allah. An kiyaye da kyau? Imam Nawawi yayi wannan bayani a cikin ainihin wato daga cikin fitawansa da ainihin yayi, kamar da ainihin Allajnatu Da'ima suka yi ainihin tabbatar da wannan fatawa din daga cikin fatawar tahuri ko fatawar taharati was-sala. Wannan kenan. Da aka ce summa yaqulu, ma'ana idan ka yi raka'a biyu, misali yanzu ka ji kana da wani abu da gaban ka da kake so ka yi, kamin ka je ka kwanta sai ka yi raka'a guda biyu da niyyar mai istikhara, zabi za ka nemi auren Allah. Bayan ka gama wannan raka'a guda biyu din, sai ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri, aw qala ajili aw ajil amri aw wa ajili, faqdurhu li, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri, aw qala fi ajil amri wa ajili, fasrifhu anni wasrifni anhu, waqdur li al-khayra haythu kana, thumma radd li bihi wa yusammi hajata. A wannan hadisi, kamar yadda ainihin muka karanta wannan addu'a din, annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ka gama raka'a guda biyu ga addu'ar da zaka yi. Amma idan muka yi la'akari da yadda sharuɗan na karɓan addu'a, Addu'a tana da ainihin sharuɗa na karɓa. Wani za ka yi istikara, ka yi su sai su miliyan, amma baka ga alheri ko sharri ba, ma'ana bai bayyana a gare ka ba. Rashin kiyaye sharuɗan addu'a shi ke kawo wannan. Na farko, idan duk wani addu'an da za ka yi, na farko ka yi ikhlasi a ciki. Na farko ka yi ikhlasi a ciki. In kana so addu'an ka ta karbu, na farko a samu ikhlasi. Na biyu, tufafin da ke sanye cikin ka zato halal ne. Na uku, abin da kake ci ya zato halal ne. In kana so addu'an Allah ya riƙa karɓa, abin da zaka ci ko ka sha, ka yi la'akari da wannan, ya zato halal kake ci ko ke sha. Amma idan haramu kake ci, haramu kake sha, addu'an ka Allah baya karɓa. In kana so Allah ya karɓa addu'an ka, ka guje haram. Mun taɓa ba da kisar ainihin wannan mutum, ainihin da daga cikin magabata da Annabi sau ke ba da labari, yutilu safara, yana ta tsawon tafiya jihadi, ya nan wa'azi, nan kaza, nan kaza, jihadi ke. Amma ya kallo daga hannu, ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji ka kawo min agaji, ya Allah ka kawo min ɗauki. Annabi Allah sau ce wa mat'amuhu haramu, wa malbasu haramu, wa mashrabu haramu, wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu zalik. Abincin sa haram, abin shan haramu, guzurin sa haramu, komai sa haramu, ta yaya za ka bi addu'ar wannan? Da haka idan kana addu'a kaga Allah baya karɓa, ka bincika kanka. Ka ta addu'a kaga matsala karuwa take yi, ka bincika abin da kake ci. Source of income ɗinka, hanyar neman arzikinka, ka bincike shi. An kiyaye da kyau. Idan ko kana samu duk da cewa haramu ne, kuma kana kuma kai kuma ka ce Allah ba ni, kuma Allah ya baka, ƙwarai kuwa Allah zai yi maka wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ce mai sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun.